Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah da yardan Allah za mu fara karatu wannan littafin Akhdari daga farkon sa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda aka fara da a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da kowane mai littafi ya fara da bismillah.
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين.
Ai wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Allah ya yi salati. Da an dubi tsarin sallah madi ne, amma ake amfani da shi kamar nema. Madi ne wa sallallahu. Allahu wa qad salla ala sayyidina. A inda aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi zuwa ƙarshe. Mana sun yi salati ga annabi, amma mu kullum neman ƙari muke yi. Sai mu ce kamar wa sallillahumma, ya Allah ka yi salati ala sayyidina, bisa shugabanmu jagoranmu. Shine kuma Muhammadin, annabi Muhammadu. Wajen Muhammadu sai mu lura kullum, mun maida Muhammadu Muhammadu, mun maida Muhammadu Muhammadu. Da yawa za ka ji, ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi. Kuma wannan ya shafi bakuna da harsuna ma da baka tsammani za su yi haka suna yi. Muhammadu mu tabbatar mim ɗin an mata rufu'a. Muna roƙon Allah ya yi salati bisa jagoranmu shine Muhammad wa alihi, bayan an yi a gare shi a yi wa alayensa, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallama, ya ƙara tsirar da su. Wannan roƙo ne ake kullum. Na'am, alhamdulillah, kyakkyawan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, rabbil alamin, wanda yake mahalicin alam, shine alam alam. Kamar duniyar nan gaba ɗayanta ana kiranta alam. To Allah yana da alam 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 ce kada ya sai yawansu. Amma wannan duniya da muke ciki ita ce duniyan da ta tabbata kowa ya san akwai duniya. Saura kuma wani abu ne ilmi ne na Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma tunani da itihadi na malamai addini na tarihi da sauransu. To, alam halitta wanda ta shafi al'umma da yawa nau'i daban-daban shine alam. Shine aka raba da rabbil alamin. Aka kuma nemi yayi salati. Salati shine mana tsira, wassalam shine aminci. Salatu da salam duka kusan ma'anansu tana tafiya babi guda. Wala sayyidina Muhammad kenan ko? Haka ne ko? Su tabbata bisa ala sayyidina Muhammad, akan jagoranmu Muhammad. Shi kuma shine khatimin nabiyina, cikamakin annabawa. Daga shi annabawa sun kare, ba za su sake kawo wani annabi ba. Na'am. Kuma shine jagora na manzanni duka. Ranar alkiyama idan an tashi, kamar yadda ake bayani, annabi Muhammad shine jagora na almursalin. So zamowansa ya zama jagora din ba kasawa ba ne gare su. Tsari ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka duk wanda zai wallafa littafi yakan fara da bismillah, ya fara da salati. Na'am.
أول ما يجب على المكلف.
Awwalu ma yajibu alal mukallafi. Farkon abin da yake wajaba Akan mukallafi, wanda ake kiransa mukallafi, wanda ya kai ana ɗora masa aiki mai nauyi ya aiwatar da shi yadda ya kamata, shi ake kiransa mukallafi. Kuna fassara shi a yadda aka saba, mukallafi baligi, ma'ana baligi, amma ba mukallafi ya tsaya ga sharadi baligi kaɗai ba. Idan an ce haza mukallafun, to dole ya zama aqilun da sauransu, da sauran sifofi na insaniya sun kammala a gare shi. Baligi kadai babu hankali, to ba mukallafi ba ne. To da makamanta waɗannan duka, watakila a littattafan gaba za mu ƙaru da bayanansu. Na'am.
تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه.
Ta'awwalu ma yajibu alal mukallafi, farko abin da yake wajaba akan mukallafi baligi aqili, tasihu imani, shine kyautata imaninsa, mutum ya gyara imaninsa, ya zama bai gurbatar da shi ba, yadda shari'a ta karantar da hadisi, mutum ya koyi haka ne, al'imanu billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli wa sauransu. Na'am.
ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه.
To bayan mutum ya gyara imaninsa, abinda ake so ya ƙara sani, summa ma'rifatu, sannan sani, sannan sani ba ana nufin sannan ya sani ba. Bayan wancan da aka faɗa wal ma yajibu alal mukallafi, in an san wannan, summa sannan kuma ma'rifatu, sanin ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan sanin abin da zai gyara farillan kansa da shi, shine wajibi na biyu.
كأحكام الصلاة والطهارة والصيام.
To, abin da ake kiransa ma yuslihu bi farda ainihi shine misalai da mai littafi yayi, ka ahkami salati, tamkar hukunce hukuncen sallah. Sallah an mata mustahabbai, an masa farillai, an masa sunnoni, an masa makruhai, an masa haramai da dai sauransu. Ya zama musulmi yana sallah ya san waɗannan duka. In ka yi sallah ka gama, duk abin da aka tambaye ka, sunnoninta nawa, faɗa, farillai nawa, ka faɗa, mustahabbai nawa, ka faɗa, sauransu duka da har da makruhai. Na'am. Wa ɗaharati, kuma a san yadda za a yi tsarki, mutum ya san yadda zai yi tsarki idan ya je ya tsuguna ya yi bawali. Akwai wani abu da ya kiransa istibra'i, shi ma yana kan mutane. Istibra'i yana da muhimmanci. Istibra'i ya bambanta da masu kula da saninsa. Wato idan mutum ya tsuguna ya yi bawali, wani da ya gama bawali ya yanke, to ya gama kenan. Ko da zai tashi ya tsaya ya sake tsugunawa, ba zai sake ganin wani abu ba. Wani kuma al'adansa mai shekaru, idan ya gama bawalinsa suka yanke, ya tashi ya ɗan miƙe kaɗan ya tsaya ya sake tsugunawa, sai ya ga wani abu ya fito masa. Wani kuma rashin lafiya ne take samunsa. Saboda haka mutane ba zama layi ɗaya da an tsuguna bawali ya yanke ya ƙare kenan ba. Kowa ta iri yanayi yadda nasa yake. Da dole mutum ya kula da menene ya wajaba a kansa. Wasiyami, haka kuma azumi, shi ma wajibi ne wanda yake bi, wanda ake ɗora mukallafi. Ya san lalle akwai abin da Allah ya wajabta akan musulmai wanda ake kiransa azumi. Na'am.
ويجب عليه أن يحافظ على حدود الله.
Wa yajibu alaihi, yana wajaba a kansa, shi waye? Almukallafi. Yana wajaba akan mukallafi an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyayi dokokin Allah. Duk dokar da Allah ya ce kar ku yi kaza, kada a yi. Abinda aka ce ku yi kaza, ku yi. Na'am.
ويقف عند أمره ونهيه.
Wa ya kifa, tunda an ce yawa, ya tsaya kuma inda amrihi, wajen umarnin Allah. Allah ya ce ka yi aure, ka zauna da matarka, kar ka ɗauki matar da ba taka ba.
Allah ya ce ka sayi riga da kuɗinka na halal ɗinka, abincinka da halal ɗinka, shine amrun min Allah subhanahu wataala. Wa nahi, abin da Allah ya hana kuma duka manhiyat, mutum ya kiyaye su. Na'am.
ويتوب إلى الله سبحانه قبل أن يسقط عليه.
Wa yatuba ila Allah, shi mukallafi wajibi ne a kansa ya tuba ya koma ila Allah, zuwa ga Allah. In an ce ya tuba, ana nufi ya koma ila Allah, zuwa ga Allah. Idan mutum ya sake layi yana aikata kurakurai, sai ya tuna, to ya dawo ya kowa ga abin da Allah ya umarni a yi. Shine wa ya tuba ya koma ilallahi, zuwa ga Allah subhanahu, wanda zarki ya tabbata a gare shi, qabla an yasqada alaihi, tun Allah bai yi fishi da mutum ba. Kar mutum ya yi ta laifi, ya yi ta laifi, ya Allah ya watsar da shi. Allah yana da hikinkimu guda biyu da yake tafiya da bayinsa. Idan mutum ya yi laifi, Allah ya zaɓe shi, sai Allah ya ɗora masa wata jarrabawa ya dawo da shi. Idan kuma ya yi watsi da shi, sai ya ta aikata laifuka da kurakurai, kullum ana ƙara masa ni'imomi da jin daɗi kamar taki ake masa. Da wannan ba alkhairi ba ne. Domin wasu bayan Allah, Allah ya ƙyale su su aikata abin da suka ga dama, komin su za su tara a lahira mummuna. Wani kuma Allah ya abin nan zaɓe shi, duk wani kuskuren da ya a nan duniya, take a masa irshadi ko a horar da shi wani foro da zai tsawatar da shi, ya zama ya janye daga wannan abin. Shi ne ma ma'ana wani zai yiwu kullum ya aikata laifi ana goge masa, kullum ya aikata laifi ana goge masa. To zaɓe ne daga Allah. Akwai kuma wanda imtihan ne daga Allah, imtihani daga Allah wanda zai zamanto ba zaɓaɓɓe ba ne, ya aikata laifi kuma ba a kama shi da shi ba, gobe ma ya aikata ba a kama shi da shi ba, ya ɗauka kamar ya tsira, alhali ba tsira ya ba. To duka babban abu dai, sanda ka aika ka ga kuskure, ka aikata kuskure, ka ga wata jarabawa, to ka gyara hali, ka ce la'alla an maka wa'azi ne. Idan kuma ni'ima aka baka, nan ma ka yi tunani, karfa Allah ya baka ni'ima don ya jarrabe ka, ya ga me za ka yi da ita. Komi ya zama ka same shi duk dai yadda zai tafi da koyarwar sunna. Na'am.
وشروط التوبة الندم على ما فات.
To shi tuba yana da sharuɗa. Ba in ka ce na tuba kawai an gama ba ne. A'a, annadamu, yin da na sani, alama fata, akan aikin da na aikata a baya mummuna. Wa min shuruɗi taubati, yana daga cikin tuba. Bayan na ce na tuba, to abin da na yi ne ta kwana ina nadama, ina da na sani, ina mai bashin rai da me yasa na aikata wancan. To wannan shi zai tare ka, gobe ba za ka aikata ba. Amma idan za ka ce ka tuba, gobe ka aikata, jibi ka aikata, to wannan tuban naka bata zama karɓaɓɓiya ba. Shine anniyatu Allah ya uda ila zambin. Mutum ya ƙudurta ba zai sake koma aikata wani zunubi kowane iri, ba shi ila zambi ba. Da an ce ila zambi, mana wanda ka tuba a kansa kada yake magana. In ka tuba, ka yi nadama kuma ka yi niyya ko ba za ka sake zuwa ka aikata kowane laifi, kowane laifi ba za ka sake yi ba ƙudurinka. To idan kuskure ya shiga ka a nan, Allah yana yafe maka. Sai me?
فيما بقي عليه من عمره.
Mutum ya ƙudurta cewa ba zai sake aikata laifi ba a cikin sauran rayuwarsa da ya wanzu. Nan gaba har ya zuwa mutuwa baka da niyyan aikatawa, ya ƙudurci haka. Na'am.
وأن يترك المعصية في ساعتها.
Kuma sharadin tuba, mutum ya bar abin da yake aikata na sabon Allah take, da ka ce ka tuba, a ga ka daina yi. Na'am.
وإن كان ملبسا بها.
Ko in kana.
إن كان ملبسا بها.
Mutalabbisan.
متلبسا بها.
Yawwa, idan mutum yana tare da aikata laifin sabon, Sai ya ce ya tuba, to aga ya daina abun take. Yana cikin sharuɗan tuba. Na'am.
ولا يحل له أن يؤخر التوبة.
Wala hillu lahu, baya halatta ga mukallafi. Can an ce alaihi, shi mukallafi, lahu ma mukallafin ne. Baya halatta gare shi, shi mukallafi, an yi akkirar taubata. Haka ne ko? Ya jinkirta tuba. Kar kullum ka yi niyya zan tuba, in na aikata wannan daga shi sai gaba zan tuba, in na sake yin wannan zan tuba nan gaba. A'a, sanda ka gane kuskure kake, take ka bari, ka tuba ka koma ga Allah. Kada kuma fa wala ya kula, wala ya kulu.
ولا يقول.
Kada kuma mai tuba ya ce hatta ya hadini Allah, ai zan tuba amma sai ai Allah ya shiryar da ni ne. Ai mutum ba zai shiryar da kansa ba. Zan tuba da ka gana yi kaza ɗin nan, kar ka zarge ni, ai sai Allah ya shiryar da mutum zai shiryu. A'a, tunda Allah ya gane da kai laifi ka aikata, to Allah ya shiryar da kai.
فإنه من علامات الشقاء.
Cewa zan tuba in Allah ya shiryar da shi, ka ɗauki yanzu wannan laifin da kake kamar kana da authority daga Allah ne. A'a, kar mu ce haka. Faɗin haka min alamati ciƙa'i, yana daga cikin alamu na rashin rabo. Shine in ce fulanun shaqiyun, mana na nufi wane bayi da rabo, bayi da rabo na alkhairi a lahira. Shine, na'am.
والكسلان.
Wal kislani, da taɓewa.
وطمس البصيرة.
Taɓewa ita ce Allah ya watsar da mutum, ya aikata laifuka da yawa ba a damu da shi ba, ya ɗauka kamar ya tsira, shine kislan. Na'am.
وطمس البصيرة.
Da kuma shafewan basira. Kaga mutum ya jinkirta tuba yana cewa sai nan gaba, sai nan gaba, to Allah ya shafe masa basiransa, bai samu rabo ba. Na'am.
ويجب عليه حفظ لسانه من الفحشاء والمنكر.
Hifzu lisanihi, kiyaye harshensa, cewa baligi mukallafi, wajibu alai, yana wajaba a kansa. Daga me? Min alfahsha'i, daga ayyukan alfasha, da wani aikin da yake sabon Allah ne, da shi ake kiransa alfasha. Na'am.
والمنكر.
Haka kuma abin da yake munkari, abin da shari'a ba ta son sa. Na'am.
والكلام القبيح.
Da magana mummuna, maganganu na jafa'i da na fajirci da na kushewa wasu abubuwan da bai kamata a kushe musu ba, suna cikin alkalamul qabihu. Na'am.
وأيمان الطلاق.
Da kuma rantsuwa da saki. Rantsuwa da saki, abin da ake nufi da rantsuwa da saki, ba ka ce wallahi na sake ki ba ne, ba wallahi na sake ki ba shine rantsuwa da saki ba. A'a. Menene rantsuwa da saki? Idan na yi abu kaza matata ta saku. Mutum ya koyi irin wannan al'ada. Ba zan yi abu kaza nan ba, in ko na yi shi matata ta saku. Shine ake nan rantsuwa da saki. Kar mutum ya dinga yin abin da ake kafara da shi, ya zama saki kenan na matarsa. Yawa, ba wai ta'akidi na karfata, a'a, in mutum ya ce ya saki matarsa ko bai ce wallahi ba ta saku ba, wannan kawalihun ne. Amma irin ma ce wallahi ne kaza kaza ya same ni, to sai ce matarsa ta saku. To shine ake saki, ana so a girmama shi. Na'am.
وانتهار المسلم.
Da tsawatarwa musulmi. Musulmi, kar ka tsawatarwa musulmi dan uwanka, ka firgita shi, ka tsoratar da shi, ko ta wani labari mummuna da dai makamantansu, duk haramun ne a shari'ar musulunci. Na'am.
وإهانته وسبه وتضويقه.
Ɗaya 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 mala.
وإهانته وسبه.
Ɗaya ɗaya, ba biyu ba.
وإهانته.
Wa ihanati, da kuma ƙasƙantar da shi. Kar mutum ya ɗauki ɗan uwansa ba komi ba, shine ihanati, daga hanahu ya hinu. Na'am.
وسبه.
Da kuma zaginsa, wani kai mutum ɗan iska ne, kai mutum banza ne. Na'am.
Wa takhwifihi fi ghairi
Wa takwifihi, da tsoratar da shi, fi ghairi haqqin shar'iyyin, ba da haƙƙi na shari'a ba. Ka firgitar da mutum akan wani abu da ya aikata wanda kuma ba haƙƙi na shari'a ba ne. Abinda idan shari'a ne mutum ya sabawa, kana iya faɗin wani abu da zai tsoratar da shi don kada ya sake wannan abin. Amma in ba haka ba ne, haka kawai mutum ya faɗi wata kalma ko wata jumla da za ta firgitar da ɗan uwansa musulmi, alhali ba haka abin yake ba, haramun ne. Amma idan misali mutum fajiri ne, mazinaci, sai aka ce, kai, ai kwanan nan muka ga an kama wani mazinaci, aka daddake shi, aka mar kaza, aka mar kaza. To wannan ja'izi ne, fi haƙƙin shar'iyyin ne. Na'am. Sai mu tsaya a nan. Eh, shikenan. Za mu tashi akan ina?
ويجب عليه حفظ بصره. ويجب عليه حفظ بصره.
Masada, masada ko? Shi na? Masada shi ne gashi nan ai.
من غير حق شرعي
Na'am. Wa yajibu alaihi hifdu, gashi nan, hifdu basari gashi nan. Hifdu jami'i jawarihi ko? Hifdu jami'i jawarihi ne?
ويجب عليه حفظ بصره.
To sai mu tashi a hifdu basari. Wa yajibu alaihi hifdu basarihi. Sai mana lamba.
Ai lamba.
Na'am.